Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabo ajali, kashi na 19. Za ta yi magana Oyiza ta fito tana yatsuna. Da ƙyar ta gaida Baffa, shi ma da ƙyar ya amsa, don kar a ce bai amsa ba. Sannan ta bi matan da kallon raini ta ce, muryarta ta sarƙe saboda ganin Gaji da ta yi. Cikin mamaki ta ce, "Gaji." Gaji ta ɗago kanta ta ce, "Na'am." Oyiza ta ce, "Long time. Ina kika shiga haka tsawon shekaru 3 babu ko zuwa duba mu?" Gaji ta ce, "Wallahi kuwa aure ne shi yasa." Oyiza ta taɓe baki tana faɗin, "Na miki murna. Bari a kawo muku abinci." Baffa ya kalli Alhaji Bashir ya ce, "Labarin Zinatu har yanzu shiru ko?" Alhaji Bashir ya ce, "Wallahi kuwa Baffa. Amma mun baza addu'a, ana nan ana yi, kuma muna sa ran insha Allahu za ta bayyana." Oyiza ta yi murmushi a zuciyarta. A fili kuma ta ce, "Alhaji, in ta mutu fa? Shekara 3 mutum ya ɓace har yanzu babu labari, ai ni ina ganin ya mutu." Baffa ya galla mata rara ya ce, "Bashiru, ina ganin Allah ya amsa addu'an mu, don kuwa na samu labarin inda Zinatu take." Saboda firgici Oyiza sai da ta kusa karya kujerar da take kai. Ta zaro ido ta ce, "Kana da labarin ta?" Baffa ya kalli cikin idanunta ya ce, "Kwarai kuwa ina da labarin ta mai ƙarfi, ko ma in ce ina tare da ita ma." Alhaji Bashir ya dafa kafar Baffa cikin rawar murya ya ce, "Tana ina, Baffa?" Kafin Baffa ya magana an murɗa ƙofar falon an shigo. Da sauri Alhaji Bashir da Oyiza suka ɗaga idanuwansu, ya sauke akan Zinatu da ta yi wata iriyar muguwar rama. Da sauri ya miƙe yana faɗin, "Zinatu." Abida da Yaduko da ke riƙe da ita suka nemi guri suka zauna. Gabanta ya ƙara so ya kamo hannunta saboda ya gasgata ita ɗin ce. Abida ta yi murmushi ta ce, "Ita ce Alhaji, Zinatinka ce, matarka kuma uwar ɗanka. Allah ya yi za ku sake ganawa." Alhaji Bashir ya tsugunna a gabanta, idan sai ya ciko da ƙwalla, ya ce, "Ina kika shiga, Zinatu?" Idan ta ya ciko da ƙwalla ta kalli gurin da Oyiza ta sankare a tsaye. Ta ce, "Na shiga cikin uƙubar da bawa baya iya fitar da ɗan uwansa, sai dai Allah ya fitar da shi. An so kashe ni, amma da yake shan ruwa na bai ƙare ba, sai gashi Allah ya dawo da ni bayan mutuwar da na yi ta ɗan lokaci." Miƙewa ta yi a hankali kamar za ta faɗi saboda rama. Ta ƙarasa kusa da Oyiza. Ta ce, "Ribar me kika ci da wannan izayar da kika yi min? Me kika samu mai amfani bayan tafiyar mu? Me yasa zuciyarki ta zaɓi ta dinga kisan kai akan abin duniya da zaki tafi ki bar shi a duniyar? Me riba ki dan na mutu ni da ɗana, ke kuma kina rayuwa ke da ƴaƴanki? Ki sani Safiya, Allah na kare wanda yake so a lokacin da ya so. Kin Oyiza ta yi saurin katse ta cikin tsawa. Ta ce, "Duk waɗannan maganganun na menene? Ina ruwana da ke da zan kashe ki? Me kika yi min?" Ta fara kuka munafurci, ta matso kusa da Alhaji Bashir. Ta ce, "Sharri za ta min dan kawai ta shiga duniya ta kwaso cutar kanjamau. Shine za ta ce ni ne niyyar kashe ta. Alhaji, in zan kashe ta da Afan, shekarar shi nawa ina kula da shi ban kashe shi ba. Ba a yi mun godiyar kula da shi ba sai a bi ni ta sakayyar shari?" Kan Alhaji Bashir ya daure sosai. Ya ce, "Wai me yake faruwa ne?" Zinatu za ta fara magana. Afan ya fito. Ya ce, "Ni zan faɗa maka dukan abin da yake faruwa, Daddy." Cikin mamaki suka mai da kallonsa kan Afan. Ƙarasowa ya rungume Zinatu yana faɗin, "Baki mutu ba, Umma." Ta ɗago fuskar shi tana shafawa, ta ce, "Kai ma baka mutu ba? Ashe kana nan da ranka, Afan." Kuka sosai suka dinga yi na tsawon mintuna. Alhaji Bashir ya janyo Afan cikin mamaki yana shafa kanshi. Ya ce, "Ka ji sauƙi ne, Afan?" Afan ya gyaɗa kanshi. "Na dawo cikin hayyaci na, Daddy. Allah ya kwato ni daga hannun wannan azalumar da take kiran kanta matarka." Farida da shigowa ta falon kenan, ta ƙaraso da sauri ta bige hannun Afan. Ta ce, "Kar ka ƙara zagar min mahaifiya." Afan ya mata wani kallo, ya ce, "Ki ce kan ƙara zagar miki matsafiya ba mahaifiya ba." Oyiza ta sa kuka, ta ce, "Alhaji, kana jin sharrin da ɗanka yake min ko? Ko da yake ba zan ga laifin shi ba, don na san mahaukaci ne shi, baya cikin hayyacinsa." Alhaji Bashir dai kanshi ya ɗaure. Ya ce, "Dan Allah ni ko rikirkita ni, ku faɗa min abin da yake faruwa." Babba ya kalli Afan ya ce, "Zauna Afan, bari mu fara jin komai daga bakin mahaifiyarka, sai mu ji naka." A hankali Zinatu ta fara jawabinta kamar haka. Ranar Asabar bayan sallar Isha'i, ina zaune a ɗaki, sai na ji kamar ana ihu a can sama gurin shan iska. Na miƙe da sauri na isa gurin don tunani na Afan ne a gurin shi da Jabir. Don mun rabu da shi zai je gurin Jabir ɗin. Ina isa gurin na ga wasu ƙartan maza zaune kan wani jan kyalle da wani jan kaya a jikinsu. Na juya da sauri zan koma ɗaki saboda sun matuƙar bani tsoro. Ina juyawa na ga Safiya cikin jajayen kaya, ita ma tana dariya. Na ja da baya da sauri ina ambatan sunanta, sai na ji saukar sanda a tsakiyar kaina. Na fara gani dishi-dishi, ina salati ina neman ɗauki a gurin Allah. Cikin ƙaraji na ji muryar Safiya tana faɗin, "Kun ji ko? Addu'a take yi, na faɗa muku wannan sai kun yi da gaske, saboda na sha yin aiki akan ta yana lalacewa." Jin hakan yasa na sake buɗe sabon shafin addu'a. Sai na ji sun ɗaga ni. Ɗaya bankare ne yana faɗin, "Zo ka shaƙe mata wuya muga ta inda addu'a za ta fito." Ya matso da sauri ya matse min wuya ina ta kakari. Na hango wata katuwar wuƙa a hannun Safiya. Tana faɗin, "Wannan gara kawai mu kashe ta.
Sai mu kai ta a sha jininta. Tana ƙoƙarin ɗora wuƙa a wuyana muka ji ihun Affan, ta yadda wuƙar da sauri su kuma suka sake ni, na faɗa kan wani farin ƙyalle. Daga nan ban ƙara sanin inda kaina yake ba, sai da na ganna a gaban wata mata, wacce halittar ta kaɗai ta isa ta tsoratar da mai rai. Ta ajiye ni a wani ɗaki tana faɗin yau da ke za mu dina. Tana fita na ga wasu yara su biyu sun shigo da sauri, suna tambaya ta waye kawo ni nan. Cikin rawar murya na ce musu kishiya ta ce. Ɗaya daga cikinsu ta ce na san Oye ce, don ba ta da mutunci tunda ta kawo uwarta kowa ma za ta kawo. Ɗayar ta ce har wani ƙaramin yaro ma ta kawo lokacin da take neman cikin ɗa namiji. Cikin sauri suka ce in tashi za su fitar da ni. Na miƙe da sauri ina tambaye su su ba za su tafi ba? Amsar da suka bani ta sa ni zubar da hawaye. Suka ce sun fi shekara 20 a haka. Yanzu gangar jikinsu ya riga ya zama ƙasa. Suka nuna min wata hanya ne sauri na bi na dawo jikina. Da ƙyar na iya miƙewa. Ina kallo sanda suka ɗauki Afan za su jeho shi daga sama su ƙarasa shi don kar ya tona musu asiri. Na fito da sauri don kar su gani na sako ina bin bango ina neman wanda zai zo ya taimaki ɗana kar su kashe shi. Na haɗu da Gaji a ƙofar kicin ta dawo ɗaukar saƙon da Safiya ta aike ta da shi. Ta riƙe ni tana tambaya ta lafiya? Da ƙyar na iya taƙaita mata, na kuma ce don Allah ta ɗauko min af. Ban ƙarasa faɗa ba na ji ƙarar saukan mutum ƙasa da ƙarfi. Tun daga lokacin ban ƙara sanin inda kaina yake ba, sai kwana 5 ɗin nan da suka wuce. Ta ƙarasa tana kuka mai tsima zuciya. Ajiya zuciya Gaji ta yi, ta ce ƙwarai abin da ya faru kenan. Don tana faɗuwa ne saurin jan tasto, saboda jin muryar madan da na ta sako tana neman ta. Mun fi minti 30 a sto, sannan na ɗauko ta na fito da ita da sauri don kar wani ma ya ganni. Ina fitowa na ga wani mai keke napep a ƙofar gidan Alhaji Bara'u. Na ƙarasa da sauri na saka ta a ciki, na ce ya kai ni Ɗorayi gidan kawuna. Ba mu tsaya musun kuɗi ba saboda ganin halin da muke ciki. Tafiya sosai muka yi har muka iso na ce ya jira ni. Na kai ta ɗakin matar kawuna, na ce don Allah su kula min da ita kafin gobe da safe. Ba musu ta ce min ba komai, saboda sun san irin alherin da Hajiya take musu. Sai kusan 10 na koma gida. Rana a tsorace na kwana. Washe gari ina tashi na tattara kayana. Ne wa madan ƙarya na ce mata mahaifina ba shi da lafiya a can Nijar. Ta bani kuɗi ta ce Allah ya bashi lafiya tare da jaddada min in dawo da zarar ya samu sauƙi. Amsa kawai ne na fita daga gidan na wuce Ɗorayi. Ranar muka wuce Nijar ni da Hajiya, dan na san a can ne za ta fi samun kulawa saboda kawuna malami ne. Babu irin addu'ar da ba a yi ba amma san babu sauƙi don ko motsi ba ta yi. A can na batta na dawo Jigawa ina wani aikin, har Allah ya haɗa ni da wanda muka yi aure. Yau kwana na 5 da zuwa gida na tarar ta farfaɗo. Shekaran jiya ne ta matsa akan ita a kai ta gidansa can Kamaru. Ba mu so kai ta ba har sai ta ƙara samun sauƙi, amma malam ya ce lalle mu kai ta saboda ta samu nutsuwa. A can Kamarun da muka je ta labarta mahaifinta komai, shine ya ce a shirya ta taho nan Kano don a fayyace komai, don kar a ja lokaci a kuma ƙullo wani mugun abin da zai fi na da. Cikin tashin hankali Oyiza ta yi kukan kura, ta shaƙo wuyan Zinatu tana faɗin ni za ku yi wa shari? Wallahi yau sai na kashe ki. Da sauri Afan ya taso ya ɓamɓare mahaifiyarshi a jikin Oyiza. Ya shiga dukanta yana hake yana faɗin duk abubuwan da ta yi mishi da kuma wanda ta yi wa Afiya da kuma kisan da ta yi wa Jabir. Ya shaƙe ta idanunsa suka yi jawur. Ya ce me Jabir ya miki kika kashe shi? Kakari Oyiza take yi idanunta sun furfuto waje tana girgiza kanta. Babu wanda ya yi yunƙurin hana Afan, har Farida da kuka ya ci ƙarfinta saboda jin mugun alkaba'in mahaifiyarta. Zinatu ce ta taso da sauri ta fara ɓamɓare ta a jikinsa saboda gudun kar ya kisan kai. Da ƙyar ya rabu da ita yana haki idanunsa cike da ƙwalla. Oyiza ta miƙe ta ruga ɗakinta da gudu tana haki kamar za ta mutu. Tana shiga ta bankaɗe katifarta da katakon. Tana ɗaga ta ga babu komai a cikin ramin sai ƙasa. Da sauri ta sa hannu tana tone ƙasa ciki kamar mahaukaciya, tana faɗin ina kuke? Waye kwashe ku? Wayyo Allah na shiga uku na lalace. Buga ƙofar ɗakin ta ji an yi da ƙarfi kamar za a ɓalla ta. A hankali ta leƙa ta windo don ganin ko waye. ‘Yan sanda ta gani a tsaye su kusan shida da mace ɗaya. Dariya ta saki wacce da gani ka san ta takaici ce. Ta janyo jakar kayan tsafinta. Nan da nan ta ɓace daga ɗakin. ‘Yan sandan sun fi minti 10 a tsaye suna bugawa ba a buɗe ba. Cikin sanyin jiki Alhaji Bashir ya taso, ya ɗauko wani ki ya sa ya buɗe. Wayam suka gani babu Oyiza babu sahunta. Sai ƙaton ramin ƙarƙashin gadonta ne ya musu sallama a idanunsu. Idanun Alhaji Bashir ya ƙara ja, ya ce jikina ya bani za ta gudu, don shaiɗancinta ba zai ƙare a nan gurin ba. Da kun bar Afan ya kashe ta da yanzu mun huta, wallahi ba za ta ƙyale mu ba. Malam Maina ya taso ya ce ka kwantar da hankalinka, insha Allah babu abin da zai faru. Za mu toshe duk wata kafa da za ta samu shigowa rayuwarku da addu'a. Alhaji Bashir ya sharce gumin goshinsa, ya ce to Allah ya sa. Amin, duk mutanen gurin suka amsa. Alhaji Bashir ya kalli Afan, ya dawo kusa da shi, ya ce Afan, dama duk abin da kake yi kana sane? Afan ya girgiza kanshi ya ce, ranar da momi ta niyyar kashe Afiya, ranar na dawo cikin hayyacina da taimakon Allah da taimakon Afiya.
Nan ya kwashe duk labarin da liman ya bashi na irin ƙoƙarin da Afiya ta yi a kansu, ya faɗa musu. Sannan ya faɗa musu dalilin da ya sa Momi ta kashe Jabir. Ya share hawayen fuskar sai ya ce, "Daddy, dalilin da ya sa kaga na ki tafiya na bar Afiya kenan a asibitin, saboda na san muna barin gurin za ta ƙarasa ta. Saboda washe gari da Momi ta matsa sai mun tafi. Na je na same shi na faɗa mishi komai. Na ce ya taimake ni ya ɗauke ta, ya ce su za su dinga kula da jinyarta. Da ƙyar ya yadda, don a tunanin shi ban samu sauƙi ba, shirme na kawai nake yi. Muna tafiya ya ce min ya je ɗakin don ya gaskata magana ta. Sai ya tarar ta cire filo tana ƙoƙarin kashe ta. Hankalinsa ya tashi a lokacin. A nan ne kuma ya tabbatar na ji sauƙi. Shi ne ya shirya plan ɗin da za a kai ta ɗakin hutu." Alhaji Bashir ya jinjina kanshi, hawaye yana fitowa a idonsa. Yana faɗin, "Ku yafe min. Duk ni na ja muku na shigo da Safiya cikin iyalina. Gashi bata tsaya iya kaina ba sai da ta taɓa 'ya'yan maƙotana. Don Allah ku yi min afuwa. Ku ɗau duk wani hukuncin da ya dace a kaina." Zinatu ta ce, "Ka daina kuka Alhaji, ba laifinka ba ne. Rabo ne ya shigo da ita rayuwarka. Rabon Salma da Farida zai iya yin ajalin duk wanda ya hana wannan auren a lokacin." Cikin kuka Alhaji Bashir ya ce tabbas ya koyi ajalin mahaifiyarta don ta ki amincewa da zancen. Ashe Safiya ce ma ta kashe ta da hannunta. Affan ya ce har Anti Salma ita ce silan mutuwarta. Don jiya da muka yi waya da kaka, duk ya faɗa min irin hatsarurrukan da Afiya ta tsallake a gidan nan. Kowa ya dinga mamakin al'amarin, haɗi da ganin jarumta da jajircewar Afiya. Abida dai banda kuka babu abin da take yi, dan mutuwar Jabir ta da mata sabuwa fil a yau. Tabbas da an barta ita da hannunta za ta kashe ta, ta huce da kai raba ta da nagartaccen ɗanta mai cike da haiba da ta yi. Cikin kuka Farida ta matso kusa da Affan, ta ce, "Dan Allah Affan, ka yafe min abin da na yi maka, wallahi sharrin shedan ne da kuma ganin momi na yi." Affan ya janye kafa shi yana galla mata harara. Cikin tsawa Alhaji Bashir ya ce, "Tashi ki ba mu guri, yau ɗin nan zaki bi uwarki, dan ban sani ba ko ke ɗin ma ta tsafince." Farida ta rushe da kuka tana bashi haƙuri. A hankali Zinatu ta ce, "Alhaji, laifin wani baya shafar wani. Duk wanda ya ga Farida ya ga jininka, don haka hannunka ba zai riɓe ka yanke kayar ba." Alhaji Bashir ya saurin cewa, "Sai dai kuwa idan bai ishe ni da wari ba. Yanzu ke kina so in zauna da jinsin matsafa a gida?" Baffa ya ce, "Bashiru, haƙuri za ka yi, ‘Ya dai taka ce, don haka dole ka riƙe ta. Ku koya mata tarbiyyar da addini ya koyar, kuma ku aurar da ita." Nan suka ci gaba da tattauna magana cikin tsananin al'ajabi. Cikin tashin hankali Oyiza ta bayyana a gurin tsafin su. Kuka sosai take yi a gaban Kyumi, tana faɗa mata duk yadda aka yi har dawowar Zinatu da samun sauƙin Affan. Kyumi ta kalli Oyiza cikin mamaki, ta ce, "Aka yi haka ta faru?" Oyiza ta ce, "Ni ma ban sani ba. Komai na kayan aiki na an kwashe a ƙarƙashin gado, babu komai a gurin sai ƙasa. Sai kuma kwalban nan da 'yan iskan yaran nan suka fasa. Na san shi yasa Zinatu ta farfaɗo." Kyumi ta ce, "Na sake yin wacce ta fita da ƙarfi, kin ganta can." Cikin mamaki Oyiza ta ce, "Aka yi haka?" Kyumi ta ce, "Ni na fi mamakin na ɗakin ki da wanda kika binne a bakin gado." Oyiza ta yi saurin ɗago kanta ta ce, "Na san wanda zai yi wannan aikin. Wannan ya iskar yarinya ce za ta yi min. Wallahi I will not spare her. Yanzu nan zan je asibitin da take in kashe ta." Kyumi ta yi murmushi ta ce, "Daɗi na da ke garaje. Ba kya tunani kafin ki yi abu. Wa ya faɗa miki su ma yanzu za su zauna? Ai sun riga sun san sirrin mu. So sai mun yi da gaske ta ƙarƙashin ƙasa. Za mu sa ki koma gidan sai ki aiwatar da aikin ki cikin kwanciyar hankali." Oyiza ta ɗaga kanta ta ce, "Wallahi wannan karan mai zafi zan yi. Duk sai na kashe su in mallaki Alhaji da dukiyarsa. Mi zaman mu tare har ƙarshen rayuwar mu." Kyumi ta ce, "Yauwa, ashe kin gane. Yau da daddare za mu fara aikin. Kin san akwai ɗan tsohon da kika kawo, to da shi za a yi miki aikin. Yanzu taso mu je gurin Dodo Bela mu dawo kafin lokacin meeting yayi." Oyiza ta miƙe zuciyarta wasai, dan a tunaninta komai nata zai koma normal, tunda Kyumi ta yi assuring ɗinta. Kwance take kan ƙirjin shi ta ci kwikwiye shi tana kuka mai ban tausayi tana faɗin, "Me yasa ka tafi ka bar ni na tsawon lokaci? Me yasa baka ɗauke ni mun tafi tare ba? Ka bar ni cikin wannan wahalalliyar duniya mai cike da azzalumai marasa tsoron Allah." Ta tsugunna a ƙasa kukanta ya tsananta. Ta ce, "Dan Allah ya Jabir, kar ka sake tafiya ka bar ni. Ba ƙaramar wahala nake sha ba saboda rashin ka. I grew up in your arms. Please let me die in it." Dago ta yi suna kallon cikin idon juna, ta ga wani haske mai matuƙar kyau a cikin ƙwayar idanunsa. A hankali ta ji yana faɗin, "Tafiya ta ba za ta taɓa zama wahala a gare ki ba. Na so kasancewa tare da ke, amma Allah da ya halicce mu bai halicce ki dan ni ba. Shi yasa ya ɗauke ni don ki kusanta da wanda yake makusancin ki na haƙiƙa a gare ki. Dama ni ba mazauni ba ne, zuwa ne in nuna kamannina in kuma koma ga Ubangijin talikai. Tabbas na san lokacin da nake da rai baki da wata matsalar rayuwa. Yanzu kuwa na san ko da baki gama sanin menene rayuwa ba, kin san kaɗan daga ciki. Shi mumini koyaushe cikin jarabawa Ubangiji yake ta kowane ɓangare. Duk wanda ya kasance cikin farin ciki a kullum, to tabbas ya bincika kanshi, don duniya kurkukun mumini ce kuma aljanna kafiri. Kafiri mara tsoron Allah ko wanda yake saɓa wa Allah, Shi kaɗai ne ke samun farin ciki mara yankewa a duniya. Akwai lokacin da za mu shiga farin ciki, amma cikin lokaci ƙalilan sai baƙin ciki ya maye gurbin wannan farin cikin. To ki sani, duk musulmin da ke yawan shiga cikin jarabawar Allah, lalle ba ƙaramar soyayya ba ce tsakanin wannan bawan da Allahn shi. Dan shi kunci ga musulmi kankarar zunubi ne. Wasu za ki ga ba su da wata damuwa, duk zunubin da suke yi ba shi zai hana Allah ya ba su cikin farin ciki ba. Sannan ko mai suka nema suna samun sa, kamar su suka tsara wa kansu rayuwa. To wayannan Allah ya ba su ne da kansa har sai sun tuba. Kullum mummunin ƙwarai yana cikin jarabawar Ubangiji. Masu tsananin rabo suke cinye jarabawar 100%. Ya share mata hawayen idanunta ya ce, zan so Afiyata ta zama ɗaya daga cikin masu cinye jarabawar Ubangiji a koda yaushe. Zan so ki daina yawan zubar min da hawaye, dan hawayen ba sa ƙara min komai, sai wahalarwa ga kyawawan idanuwanki. Zan so ki manta batun soyayya ta a matsayin wanda zai aure ki. Ki sanya soyayyar yaya a zuciyarki don samun tsaftatacciyar addu'a daga gare ki. Ki kular min da Afan kamar yadda za ki kula da ni, don ni da shi babu wata maraba, kuma na san zai kula da ke ya ƙaunace ki fiye da yadda ni na yi. Ki yawaita istighfari, don istighfari yana kusanta bawa ga Ubangijinsa, kuma mai yawan yinsa kullum zai kasance cikin nutsuwa da walwala. Cikin shesheka kuka Afiya ta buɗe baki za ta yi magana, Jabir ya sa hannu ya rufe bakin. Ya ce, kar ki ce komai, ga Afan can yana jiran ki za ku tafi gida. Na gode sosai da ziyara. Cikin kuka ta cire hannunsa akan bakinta, ta ce, don Allah ya Jabir ka tsaya ka ji abin da zan faɗa maka. Ya girgiza kansa yana mata murmushi, hasken haƙorinsa suka rufe mata idanu. Ta durƙushe a gurin tana kallon shi cikin hasken, tana kuka sosai, tana kiran sunansa. Wata sassanya iska ta shiga kaɗawa a gurin, har hasken Jabir ya ɓace wa ganinta. Ta rintse idanunta tana kuka sosai, tana faɗin, dan Allah kar ka tafi ka bar ni. Hannu ta ji cikin nata ana murzawa a hankali. Sannan ta ji saukar ruwa akan hannunta. A hankali ta fara buɗe idonta da ya mata nauyi sosai, ta sauke su akan Afan da ke zaune kusa da ita. Kanshi akan hannunta yana zubar da hawaye. Limshe ido ta hawaye yana zuba ta gefen su. Ta fara tuno mafarkin da ta yi da Jabir. Me yasa ya tafi bai tsaya ya ji abin da za ta ce mishi ba? Me yasa bai bari ya san abin da za ta faɗa mishi ba? Shikenan ba za ta ƙara ganin sa ba har ta koma ga Allah? To ni yaushe zan mutu? Wayyo Allah na. Ya Allah ka ɗauki. Afan ne ya saurin toshe mata baki da hannunsa, ya sa ɗaya hannun yana share mata hawayen da ke gangarowa daga cikin idanunta. Buɗe idon ta ta kalle shi, ta sa hannu tana ture hannunsa. Cikin murya kuka ta ce, kukan me kake yi? Ga mamakinta sai ji ta ya kwanto jikinta, ya ce, kukan abin da kike yi. A hankali ta ce, ai baka san kukan da nake yi ba. Ya ɗago jajayen idanunsa, ya ce, na san har duniya ta daɗe, ba za ki taɓa yin kukan komai ba in ban da rashin Jabir. Cikin mamaki ta ƙure shi da ido, hawa yana ƙara zirarowa. Cikin rawar murya ta ce, kasa. Ya fashe da kuka, ya ce, na sani Afiya, na sani. Na san Jabir ya tafi ya bar ni. Na san ba zan sake ganin fuskarsa mai ɗauke da murmushi ba a kullum. Na san ba za mu sake haɗuwa mu rungume juna ba, mu faɗa wa juna damuwoyinmu. Ban san me yasa mutuwa ta zaɓi Jabir ba ta bar ni, ban sani ba Afiya. Ya ƙarasa faɗa yana kuka kamar ƙaramin yaro. Kuka suka dinga yi babu mai rarrashin wani a cikinsu. Sai da suka yi mai isassu, sannan Afan ya ɗago ya kalle ta. Murya a dishe ya ce, na gode. Na gode da abin da kika yi min. Ta kau da kanta ta ce, ka gode wa Allah da kaka liman. Ya juyo da fuskarta yana kallon raɗaɗin idanunta. Ya ce, kullum cikin gode musu nake. Godiyarki ta daban ce Afiya. Babu wanda zai ɗauki ƙasar da kika ɗauka a duniyar mu ta yanzu. Kin yi mana abin da ko ɗan uwa na jini ba zai iya mana shi ba. Ba mu da wata kalmar da za mu yi amfani da ita gurin gode miki. Afiya ta ce, kar ka gode min, na cika ƙudurin Jabir ne. Wannan shine burin shi na ƙarshe, saboda wannan ƙudurin aka kashe min shi. Afan ya ce, na san komai Afiya, kuma insha Allah wacce ta kashe shi ba a nan duniya ba, har ma a lahira ba za ta taɓa samun kwanciyar hankali ba. Afiya ta ce, tun a duniya nake son Allah ya wulaƙanta min ita. Wallahi da na san ita ce silar mutuwar shi, na rantse da ba zan ƙyale ta ba. Da na yi mata abin da za ta gwammaci mutuwa da rayuwa. Afan ya share mata hawa ya ce, ki kwantar da hankalinki. Na san yanzu duk inda take a cikin bala'i take. Afiya ta girgiza kanta, ta ce, da hannuna nake so in kashe ta, kuma yau ɗin nan. Afan ya ce, ni ma na so hakan tun ranar da na dawo cikin hayyacina. Nan ya bata labarin komai har da dawowar Umma da bacewar Oyiza. Cikin mamaki Afiya ta ce, za ta yi abin da ya fi haka ma, muguwa ce azzalima. Allah ya isa tsakaninmu da ita. Insha Allahu sai ta yi mutuwar kas. Afan ya katse ta da sauri, ya ce, wannan addu'ar bata kamace ki ba. Allah ya san yadda zai tafiyar da irinsu, ki zuba ido ki jira lokaci. Afiya ta yi shiru tana kallon shi kaman ba shi ba ne taɓaɓɓun bawan nan da baya taɓa magana da za a iya fahimta a da. Allah mai iko. Masu sauraro, ku yi haƙuri mu dasa aya a nan, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady.
Sai an jima.